Halin da ake a ciki yanzu sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa adadin waɗanda suka rasu a hari kan masallaci a jihar Kano ya kai mutum 11, a yayin da mutum 17 ne ke kwance a asibiti suna samun kulawar likitoci. Kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce, adadin mutanen da suka mutu a harin da wani matashi ya kai wa wasu masallata a wani masallaci a Kano ya kai mutum 11. An dai yi zargin cewa matashin ya watsa fetur a masallacin tare da cinna wuta, sannan kuma ya kulle ƙofar masallacin tare da mutum kusan 40 a ciki. Kazalika rahotanni sun ce matashin ya kai harin ne sakamakon rigima kan rabon kuɗin gado. Tuni dai 'yan sanda suka ce sun kama maharin mai shekaru 38. Lamarin dai ya faru a ranar Laraba a lokacin da mutane ke gudanar da sallar asuba a garin Larabar Abasawa da ke cikin yankin ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano. 'Yan sanda sun ce wanda ake zargin ya shaida musu cewa ya aikata hakan ne da nufin ƙona wasu 'yan uwansa da ke cikin masallacin waɗanda rigimar rabon gado ta shiga tsakaninsu. Abin da ya faru ba shi da alaƙa da ta'addanci, kawai rigima ce da ta faru sakamakon rikicin rabon gado, in ji baturen 'yan sanda na yankin Umar Sanda. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka shirye matasanmu, Ubangiji Allah ka tsare mu, Ubangiji Allah ka ba su lafiya waɗanda suke kwance a asibiti, su kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ubangiji Allah ka ji ƙansu ka gafarta musu, amin summa amin.